Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar al'ummar unguwar Kwandari sun roƙi gwamnan Kano da ya waiwayi maslahar su kan batun farke gidajensu da aka ɗauko hanya a unguwar. Suna masu cewa matuƙar dai ba a sake lalan ba, to fa rayuwarsu baki ɗaya aka farke. Rabo na minan lahi wai tsuntsu daga sama ga sashe, wata budurwa ta aure mijin kanwarta kwanaki kaɗan da aka hauri mun gafiya aka kuma faɗo a najaɓa, bayan da mijin ya zargin cewa kanwar ta yi yunƙurin hallaka shi a nan Kano da shinkafar ɓera. Shin dabara kenan ko kuma ƙwace? Babbar kotun shari'ar musulunci da ke Shahuci ta yi sammacin Sheikh Lawan Triumph da kotun ta ce dole ne ya gurfana a kotu domin dai amsa wasu tuhume-tuhume na korafin da aka yi a kansa. Muna tafa da rahoton yadda lamarin ya kasance. Hausawa kan ce ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba, amma fa wai in ji kuda. Wasu 'yan mata sun babbake mahaifinsu da ransa a wani lamari mai ruɗin gaske, duk da yake dai daga bisani sun ce wai ai hakan shi ya dace da shi. Kai waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da batun tallafi, tallafin da hukumomi a matakai daban-daban ke ci gaba da cewa za su yi suna kuma kan yi domin da ya sauƙaƙa wa 'yan Najeriya rayuwa. Ga misali ma dai a wancan mako, mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf an gano yadda ya buɗe wani shiri na musamman domin da ya tallafa wa iyaye mata farowa daga karkara su kuma yi ƙari akan sana'o'in da suke domin da ya samu nutsuwa a rayuwarsu da ma dai sauran iyali baki ɗaya. To sai dai watakila hakan na da alaka da su ma dai shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kano, su ma dai da alama sun kwaikwayi wannan tsari na mai girma gwamna. A inda a yammacin Alhamis ɗin nan ne dai aka raba wa mata 200 tallafin naira 50,000 50,000 domin dai su tsaya da ƙafafuwansu tare da samun sana'o'in da za su ɗora rayuwarsu a kai. Taron dai da ya gudana a ɗakin taro na hukumar Hizba da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale a nan Kano, wanda shugaban ƙaramar hukumar ta Gwale Honorable Abubakar Ma'azu Mojo ya jagoranta. A yayin taron dai shugaban karamar hukumar ya yi kira ga matan da suka amfana da wannan tallafi da cewa dan wani somin taɓi ne domin dai ganin cewa al'ummar jihar Kano sun samu sauƙin rayuwa.
Mai girma gwamnan jihar Kano, kafin ku zaɓe shi, kafin mu zaɓe shi, ya gaya muku cewar zai ba da tallafin jari na kimanin naira 50,000 50,000. Haka ne? Ya cika alkawari? Ko kuma abin da ya rage muku ku tsaya ku tabbatar da ku kuma kun riƙe alkawari.
Wakiliyarmu Aisha Mustapha Shehu ta rawaito mana cewa matan da suka rabauta da wannan tallafi kowace ka gani baki har kunne, a don haka ne ma suke addu'ar Ubangiji ya bawa jihar Kano lafiya da zama lafiya, tare kuma da bawa shugaban karamar hukumar Tagwale Honorable Abubakar Ma'azu Mojo ƙwarin gwiwa ci gaba da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi har ma da sauran al'ummar da yake wakilta. To a daidai lokacin da shugaban karamar hukumar Tagwale ya ɗauki matakin fara yakar talauci domin sauƙaƙa rayuwa, a nan ma dai wani kira ne da al'ummomin garin Yargaya, Zogarawa, Lahadin Makole, Gano da kuma ɗan Bagina, har dai abin da ya dangana da zuwa can karamar hukumar Wudil ke roƙon mahukunta musamman ma dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano da taimake su a kuma kawo musu ɗauki kan abin da suka ce babu yadda za ka yi yammaci a wancan yanki, musamman ma dai akan manyan tituna, ko daga kasuwa kake ko kuma wani abu makamancin haka, ba ta gari za su afka maka su kuma ƙwace maka babur, a wasu lokutan ma idan dai da tsautsayi su hallaka ka baki ɗaya. Wannan sako dai ya kara da cewa babban abin tashin hankalin ma shine waɗancan mabarnata mafasa ba wai babur ɗin kawai za su karɓa ba, sai sun raunata ka ta hanyar yi maka rangwangon da itatuwa. Har ma dai wancan sako ke cewa a 'yan makonnin da suka gabata rana guda ɗaya sai da waɗancan 'yan fashi da makami suka ƙwace baburan mutum bakwai. Don haka ne ma suke roƙon rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta taimake su da kuma kawo musu ɗauki wancan yankin. Wata majiya dai daga rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta bayyana cewar al'ummar wancan yanki dai su sha kurminsu, wa'yancan barayi sun fara zuwa hannu, nan da ɗan lokaci kaɗan kuma al'ummar jihar Kano za su gansu. Ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu.
Yanzu kuwa bari mu leƙa kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin mai shari'a Malam Abdu Abdullahi Waiya na Allah, a inda kotun ta yake da sammaci tare kuma da umarni ga Malam Lawan Abubakar Tirayam da ya tabbata ya gurfana a kotun ranar 29 ga wannan wata da muke ciki domin dai amsa tuhume-tuhumen da aka yi a kotun a kansa. Kotun dai ta bayyana cewar tuhume-tuhume da zarge-zargen da aka yi wa Malam Lawan Tirayom sun haɗar da kalaman cin zarafi ga marigayi Malam Nasir Kabara. A don haka ne ma makarayan suka garzaya kotun da suke zargi malamin akan mambarinsa yayi, suke kuma neman kotu da ta bi musu haƙƙinsu. Abin da ya saurare zuwa waccan rana domin dai ganin yadda za ta kaya. Daga unguwar Giginyu kuwa al'ummar unguwar ne suka yi koke har ma dai da neman ɗauki daga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan abin da suka kira a halin yanzu zaman duniyar su ya gigita sakamakon wayar gari da suka yi da ganin yadda aka shafa musu jan fenti a jikin gidajensu a inda za a zabtar wani yanki daga gidajen nasu. Wasun su ma dai sun bayyana cewa a kaso 3 na gidan, kaso 2 za a shaftare. Al'ummar unguwar dai da galibinsu suka yi cirko-cirko a lokacin da filin ƙwarar kira ya je waccan unguwa. Mun gane wa idanuwan yadda galibin magidantan mazansu, yayin da wasunsu kuma mata ne marayu, ke kukan abin da suka kira kai bar ta wannan ma abin da ake da'awar an ba su nadiya ko kaɗan bai ma kama ƙafar darajar gidajen nasu ba. Domin kuwa da yawan su sun bayyana cewar wanda gidansu aka yi wa kimar miliyan 30 da yan kai, abin da ake bashi bai fi naira miliyan 2 ko 3 ba. Suna masu cewa waɗannan 'yan kuɗaɗe ko kwashe kayayyakinsu zuwa wani waje ma ba za su ishe su ba. A don haka ne ma suke fata da roƙo mai girma gwamna ka kawo musu ɗauki. Suna masu cewa sun dai san cewa mai girma gwamna kai ma fa ɗan waccan unguwa ne.
Ga iya ga mahaifiyarmu tsohuwa, ga ba wurin zama, ba ban ɗaki, ba kicin, ba tsakar gida. An ce fa gaba ɗaya ɗaki biyu za a bar musu a wannan gida. Girman Kur'ani. Mu ba mu da shi, talakawa ne muka zaɓe shi don ya rufa mana asiri, ashe shi mai tona mana asiri ne. Wallahi tona asiri ne mana, ya tona mana asiri mana. Da diya gidanmu ka je ka gani miliyan 2.5 ne aka ba mu. Da 50,000.
Kima kuɗin gidan zai nawa?
Wallahi gidanmu ya fi ƙarfin miliyan 30 wallahi. Wallahi ya fi ƙarfin miliyan 30. Kowa ya san gidanmu a nan Giginyu.
Malam Hassan sunana, kuna unguwar Giginyu. Ƙorafinmu shine a sake duba wannan al'amari namu da ya fuskanci. Muna farin ciki da titi, amma kuma gaskiya magana ta domin Allah, diyyar da aka bamu ba za ta bulle da mu ba. Ba mu san ma me za mu yi da wannan diyyar ba. Highest da aka bayar shine miliyan 4, har da akwai mai 900,000. Darajar gidajen mu akwai wanda ya kai miliyan 100, akwai wanda ya kai miliyan 80, akwai wanda ya kai miliyan 60. Shaguna su ne za a iya barin su a miliyan 10, miliyan 15, amma an zo ana ba mu miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Kuma wajen nan musamman duk yawanci in ka duba akasari na marayu ne a wajen, mafi akasari na marayu ne, shekara da shekaru iyaye da kakanni ana wannan wajen.
Suna na Hajiya Gambo. Mu da muka tsaya kai da kafa har laifi muke yi, muna son gwamna ko rabonsa yake yi can cikin garin Giginyu su suke samu. Mu an ce mu baki ne, ba a ba mu. Ya ilahi, mu kwa jini da fata mu muka zaɓi gwamna. Ko ban ɗaki ba mu da shi. Ko ban ɗaki miliyan 2.700. Darajar gidan zai kai miliyan 50. Mu gwamna ya mana adalci, ya zo ya duba ya ga wannan kuɗi da aka bamu. Giginyu kan makaunansa ne, mai mana adalci ya duba ya gani. Mu masoyansa ne.
Sai dai mun so mu je daga hukumar ƙasa da safiyo ta jihar Kano a dangane da koke da kuma roƙon waɗannan bayan Allah, amma dai haƙar mu ta gaza cimma ruwa. To Allah dai kyauta, kuma mai sauraro wannan ma dai turke ne, ka biyo mu bashi zuwa shirinmu na gaba idan Allah ya so za mu ɗora. Yanzu kuwa bari mu je ga wata turka-turka da a halin yanzu ake ci gaba da mai da yawu daidai lokacin da wani mutum ya ayyana sakin matarsa bayan da aka sha bikin angwanci, amarya kuma ta tare, al'amarin dai gwanin ban sha'awa. Ganau dai sun bayyana cewa lokacin da wannan tsini ya taso, da yawa daga 'yan biki da 'yan kai amarya wasu su ma ba su kai ga komawa gida ba. Al'amarin dai da ya samo asali tsakanin wasu 'yan uwa shaƙiƙai su biyu, uwa ɗaya uba ɗaya, wanda aka yi wa ɗaya aure, 'yan asalin ƙaramar hukumar Kaita can a jihar Katsina, mai suna Wasila Idris. Bayan ɗaura aure aka kuma kawo ta nan Kano domin dai ci gaba da zaman aure a gidan mijinta. To amma dai daga bisani wani tudu wani gangare, ango dai yayi kukan cewa baya tsammanin zaman aure zai yiwu, domin kuwa a waccan rana bayan amarya ta haɗa masa lamurje, a yunkurin kuma ya kai baka domin dai sanyaya makoshi, sai ko ya fara haɗa hanci da warin shinkafa bera. Don haka ne ma ya ce ba da shi ba wai gaɗa a kabari, tunda dai abin har ya kai haka to fa gara a haƙura ma kowa ya kama gabansa.
Ɗungushe da ɗungudu ma a cewar ango, wani abin da ya ƙara ruɗa shi da tayar masa da hankali shine yadda amarya Wasila Idris ta ƙare masa kallo tare da cewa ita a halin yanzu fa ba mata buƙatar ci gaba da aurensa, a don haka ne ma ko dai ya sake ta ko kuma dai duk abin da ya gani shi ya jawo kansa. Don haka ne ma ya ce bai ga dalilin da zai zauna ci gaba da zaman aure da wadda ta yi yunƙurin hallaka shi ba. Nan take kuwa ya miƙa mata red card bayan da a cewarsa amarya dai ita ta nemi haka.
Sadda aka yi ina so, he yanzu da aka yi kuma ban so. Ni kawai ba na so.
Akwai wani abu ne?
A'a, ni kawai ban so.
Haka kawai ba kya so?
Eh.
Sai dai a cewar Aliyu Idris mijin Wasila, babban abin da har ya zuwa yanzu ya fi ɗaga masa hankali shine ya dai yi zaton cewa za a zauna zaman lami lafiya tsakaninsa da matar tasa ne, to amma dai tunda ta fara burtsin waɗannan lamura ya ga cewar babu abin da zai yiwu, a rabu dai tun kafin a kai ga dutse a hannun riga shine kaɗai mafita a gare shi.
An yi ɗaurin auren lafiya lau, ana son juna. Bayan kwana 12 na ce to an yi biki an yi komai, na ce to ni zan koma nan da sati 3 zan dawo in dawo da ita nan Kano. Da koma da na yi sati 3 sai na koma. To koma da na yi na ga abin ya faru. To tun daga lokacin abin ya faru kawai ne ta ce ta ba ta so. Iyayen yarinyar ne sai ga wannan abin da aka yi man bai kyautata ba, su iyayen nata sai suka ba da shawara haka. Eh, aka kira ni ke to ba matsala, amma ku tuntuɓi yarinyar.
To kai kana son ta?
Duk wanda ya ma wannan abin ka ce ba ka san sa.
Malama Maimuna Hamza ta bayyana cewa har dai zuwa yanzu tana cikin rudani da kaduwa, domin kuwa ko a lokacin da aka ɗaura auren bata taɓa tsammanin wani lamari irin haka zai fito daga 'yar tata ba.
Da dai na kai ta gidan miji, na ce Wasila ki faɗi zama lafiya, ki kwantar man da hankali, ki kwantar ma babanku. Shine Wasila take ce man to ina mu. Ga da baya Wasila ya ta rikice mani, he da ma na je buɗatta ita da kanwar babansa sai ma ta gudu.
Sai dai Hausawa kan ce wani hanin ga Allah baiwa ne, a daidai lokacin da Wasila ta ayyana cewar dole ne dai a sake ta, domin kuwa soyayyar mijin nata ta ƙare ga baki ɗaya daga zuciyarta ƙasa da watanni 2 da ɗaura musu aure. Ita kuwa ‘yar uwarta Mabaruka ta bayyana cewa ita fa ta ji ta gani, a shirye take idan dai har mijin ƙanwata ta zai aure ta, to fa ita ko yanzu a zo ma a ɗaura.
Ai ni na ce ina son shi, ba ni ya ce in ce ina son ya ba.
Ai na ga ita ma da farko ta ce tana son sa, daga baya kuma ta ce ba ta son sa. Ba kya ganin hakan zai faru da ke?
A'a.
Ba zai faru ba?
In Allah ya yarda.
To sai dai dangane da wannan katankata na wai mutuwar bakin almuru, ko mai ulama'u magada annabawa za su ce akan haka, mai sauraro ka bi mu bashi, za mu ɗora a shirinmu na gaba. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Khadija Ahmad Ismail. Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar